أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata 21 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443, wadda kuma ya zo daidai da 31 ga watan 8 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Ahalari, satin da ya gabata mun tattauna akan ba a so musulmi ya zama ya sa wasa da wargi a gaba. Dama mun kawo maganganun malamai cewa ba kowane wasa da wargi ne musulunci ya hana ba. Dukan wasan da ya zamanto bayi da wani amfani ma gangan jikinka, bayi da wani amfani ma lafiyarka, bayi da wani amfani ma kwakwalwarka, to irin wannan wasan musulunci yana kallon sa a matsayin wani abu na ɓata lokaci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a lokuta da Allah madaukin sarki ya ba mu da lafiya da Allah ya ba mu, ranar kiyama sai ya tambaye mu. Nimatani maghbunun fihi ma kathirun minan nas asihatu wal faraq. Annabi yake cewa nimomi guda biyu mutane da yawa sun faɗi cikin jarabawarta. Daga cikin mazala sai ce da lafiya da lokaci da Allah ya ba mu. To idan mutum yana wasa, wasan da zai masa amfani ma lafiyarsa, wannan malamai suka ce maqbul, musulunci yana maraba da shi. Idan wasan da ya zamanto zai yi amfani ma kwakwalwarka, musulunci yana maraba da shi. Wasan da zai taimake ka wajen gina wani abu na rayuwarka, musulunci yana maraba da shi. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana amfani da dawakai wajen yaƙi, ana amfani da harbi wajen yaƙi, mashi wajen yaƙi, takuba wajen yaƙi, ana shiga ruwa ayi iyo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabbai su koya. Wasa da matarka yana kawo ƙauna da soyayya, yana ƙara kusanto da ta kusa da kai. Shi ma wannan musulunci ya yarda shi. Har ma manzo Allah yake cewa wasa guda huɗu musulunci ya yarda da su, amma duk wani wasa wanda ba wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shirme ne, mutum zai yi nadama akan shi. Malamai sun cire abubuwa da yawa wajen a idan mutum yana wasa da matarsa, abubuwan da yake jawowa. Malamai suka ce akan samu al'ilfa, akan samu ɗauruwar zuciya. Macen da take gidan mai kuɗi, mai wadata, mai arziki, amma baya sakan mata fuska, baya mata wasa, baya mata dariya, baya zama ji matsalolinta, baya hira da ita, to ba ta jin daɗi a rayuwar aurenta sama da matar talakan da bayi da ƙyar ake ci ake sha, amma za ta zauna su yi hira. Allah ya sa muna ganewa. Wani ce gabar da muka yi ta ƙarshe, mala yake cewa gaba ta gaba mai ahli yake cewa sukhriya da kuma zulaya. Shine sukhriya. A sukhriya haramun ne ga dukkan baligi mai hankali, mukallafi, wadda da'awan musulunci ta zuwa gare shi. Idan da kana da yawan zolaya ko wasa, to musulunci ya hana, amma ba dukkan zolaya ba. Akwai zolaya da ta halatta a musulunci inda abin da ka faɗa a zolayan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune cikin sahabbansa, wata tsohuwa ta zo ta ce, ya Rasulullahi, zan shiga aljanna? Annabi ya ce a'a, ba za ki shiga aljanna ba. Sai dai tana kuka ta ce manzo Allah ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Abinda manzo Allah yake nufi shine a wannan yanayin ta yadda ta tsufa, jikinta ya tashi kamar mata wayarin, an gane, ta sunkuya ta rakwarkwabe, a ba za ta shiga aljanna a haka ba. Annabi ya ce a haka yake nufi ba ta shiga aljanna ba. An gane wannan hausar? Haka manzo Allah a nan ya zolaye ta, ya nufin a yanayin ki haka ba za ki shiga aljanna a haka ba, sai an gyara ki, an daidaita ki, an maida ki budurwa yar shekara 17, son kowa kin wanda ya rasa, farar balarabiya mai gashi, sai a ci to ga aljanna. Allah ya sa mun gane. To kaga abin da manzo Allah yake nufi, sha manzo Allah yake cewa ni ina wasa, ina zolaya, amma ku sani a duk zolayar da nake, manzo Allah ya ce bana faɗin komai sai gaskiya. Wata daga cikin sabon manzo Allah to tace, ya manzo Allah, a bani dabba da zan je yaƙi da ita. Annabi ya ce ba zan baki dabba ba sai ɗan raƙumi.
Ɗan raƙumi. Ta ce a'a ya manzon Allah, ni kuma Ummu Aiman wadda ta tare ni manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi, zaka ɗora kan ɗan raƙumi kuma? Annabi ya ce eh, ba zan ɗora ki akan kowace dabba ba, in zan baki dabba da zaki ji yaƙi to sai dan ɗora ki akan ɗan raƙumi. Ta juya ta ce a'a, ni dai kam gaskiya ba zan hau ɗan raƙumi ba. Ta tafi. Annabi sai ya ce to wai dama raƙumi ba ta haifan komai ai, dama sai da ai. Yanzu da raƙumi ya shekara 1000, ɗan me ne sunan shi? Ɗan raƙumi ne ai. Ɗan raƙuma ne ai. Da haka manzo Allah ya ce sai dai baki ɗan raƙuma ko ɗan raƙumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya. Ana tafiya wata rana, za ta tafi yaƙi kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo hadisi Adab al-Mufrad. Akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙura iya waƙa. Za ta tafi yaƙi, sai da yake akwai mata a gaba, maza suna bin su a baya. Sai shi wannan sahabin za ta tafi yaƙi da yake ana zuwa da mata saboda su dinga kula da marasa lafiya wajen dressing ɗin ciwo, su dinga ba su ruwa, su dinga musu kaza. Sai wannan sahabin yake gwada matan, yana irin yabon su cewa matan sahabbai kaza, matan Ansarawa kaza, matan Ansarawa kaza. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai alayka bil qawarir. Manzo ya ce kai hankali fa da kayan kwalabe, kai hankali da kayan kwalabe. Yadda kake gwada matan nan yanzu kansu sai ya kumbura. In kansu ya kumbura, yadda ka san kwalba in ta ji zafi ko ta kumbura za ta fashe, ta fara ta fashe. Yace yanzu kana yaban su sai su kumbura, kansu ya kumbura sai su fashe. Malamai ƙarshen wannan hadisin sai da suka cire kamanceceniyar mace da kwalba kusan kamanceceniya guda bakwai. Fadlullahi Jilani a cikin Fadlullahi Samad sharhin Adabul Mufrad ya ce mace ta yi kama da kwalba ta waje guda bakwai. A nan kaga manzo Allah wannan sabon da ya ce alayka bil qawai, manzo Allah ce kai hankali da kayan kwalabe fa, ya hankali da kayan kwalabe, mata ne kayan kwalabe. Annaba nan kaga ya zolaye su, amma abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Malamai suka ce yadda fitilar kwalba, mun san fitila da akwai fitila ai, fitilar kwai. To yadda fitilar kwai, yadda kwan fitila yake da saurin fashewa ba, haka mace take saurin fashewa. Fashewar ta shine kukanta. Abin da za a yi kai a wajen kai saka dariya, mace ta fashe da kuka. Sai a ce ta fashe da me? Da kuka. Yadda ka san wannan kwan fitilan bai da tabbas yana fashewa, haka mace take ba ta da tabbas. Yanzu idan wannan ya zo mata zaƙin baki sai ta ce duk duniya ba wanda nake so sai kai. In yanzu Allah zai sa ya tafi, wannan ya zo ya mata zaƙin baki irin nasu, ya fi wannan zaƙin baki, sai da ce wallahi duk duniya ban taɓa ganin namiji irin ka ba tun da Allah ya halicce ni. Ba su da tabbas. Kana ganin daga waje kana kallon kwan fitila ta waje ba, yanzu abin da yake nan kana ganin shi ta baya ba, haka mace take. Idan ta taho ta gaba, shi sa manzo Allah ya tuqbal fi surati shaytan, ta gabanta manzo Allah ya ce shaytan ne yake ƙawata ta, haka ta bayan ta shaytan ne yake ƙawata ta, sa kaman gaba da bayan ta duk kana kallo, shaytan ne yake ƙawata ta. Allah ya sa muna ganewa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi zolaya, amma sai dai la yaqulu illa haqqan. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a babun zolaya to gaskiya ne. To malamai suka ce in dai zaka yi zolaya, a zolayar taka sharaɗinta shine babu wulaƙantarwa. An gane? A zolaya ka babu wulaƙantarwa, babu ƙasƙantarwa, babu jan hankali zuwa ga aibi da Allah ya sa a jikin mutum, babu jan hankali zuwa ga tawaya da ke jikin mutum domin mutane su masa dariya, babu jan hankali zuwa, akwai lokacin da za ka yi zolaya. Yanzu kaga misali, idan ka yi zolaya sai ka ce kai mutum ne ɗan gajere haka Allah ya yi shi, masha Allah ɗan kaɗan, sai ka ce malam dogo kenan. Dan Allah da ka ce malam dogo, kuma gashi ɗan kaɗan ne a ƙasa. Yanzu dan Allah a nan ƙasƙantarwa Allah ko ba ƙasƙantarwa ba? To wannan musulunci baya so. An gane? Musulunci baya so irin wannan. Ko kuma ga mutum dogo sai ka ce malam gajere. An gane? Musulunci baya so irin wannan. Ko ka kalli mutum baƙi ƙirin sai ka ji kai wani wallahi kalan wankan tarwaɗan kan nan birge ne yake yi, kuma kai ka san fa baƙi ne ƙirin fa. Shi yasa wani malami ya ce in ka ga mutum ya ce ma kai wankan tarwaɗa, tsoron ka yake ji. Eh, yana jin kunya ya ce ma kai baƙi ne, sai ya ce ma kai wankan tarwaɗa ne. Kala biyu ake da, daga fari Ba wani abu wankan tarwaɗa kawai. Kai baki ne, kai baki ne, kai fari ne, kai fari ne kawai. Eh, babu wani abu wankan tarwaɗa, babu shi. Ko ana ɗan jin kunyar ka ne sai amma kara a ce kai wankan tarwaɗa. To da haka malamai suka ce a babin in duk abu da zaka yi ka aibata mutum, ka kaskantar da shi, ka nuna wani aibi da ke tare da shi, wani aibi da ke tare da shi. Kuna zaune misali, kuna zaune a kuna cikin ku Allah ya mai baiwar sanko, mun san sanko ai, ka kan mutum kan shi ya suɗe babu gashi, Allah ya masa wannan baiwar. Ko sai ka zo ka cire hularka, ce kai jama'a yau ɗin nan fa ana zafi, musamman ma wajen gashi na ta gaban nan, in ina goge gumi ya fi yin gumi, kuma kai gashi kana ganin wanda sanko a wajen. Dan Allah annabi yanzu idan ka ce kana goge gashin ka ta wajen gaba gaban nan, nan ya fi yin gumi, yanzu hankalinka yana koma, hankali zai koma kan waye? Kan mai sanko. Yanzu ka ja hankali na ka nuna aibinsa, musulunci baya son wannan. An gane? Akwai kuma at-tamsil, akwai as-sukriya, ba magana zaka yi ba, kawai misali zaka yi. Mutum ne yana tafiya da gishi hakan nan, musan kasko ba? Kasko ai, yana tafiya yana dan tsalle hakan nan, yana dan tsalle. Kai tafiyar ka daidai ne, amma yana zaune shi. Da ka tashi zaka tafi, ka jama'a assalamu alaikum, zan tafi sai an jima, ko sai ka fara haka. Kaga yanzu me kake yi? Kana kwaikwayon wani. Yanzu duk wanda zai kalle ka da tafiyar shi daidai zai ji zafi? Amma shi yanzu wanda tafiyar shi haka ce, ai zai ji wani abu a ransa. Ko yana tafiya kana bin sa a baya, kana masa irin wannan, malamai suka ce wannan ma sunan shi sukuriya, zolaya ne, babu kyau. Sannan abu akwai asukuri a babin kwaikwayon maganar mutum. Akwai mutumin da Allah madaukakin sarki ya ba shi babban murya. An gane? Ina magana ga haka. Akwai wani sahabin manzon Allah haka, Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wani sahabin manzon Allah muryar shi haka ne. Kuma yawancin ya zo yana zama a gaba ne wajen annabi. Kawai shikenan da ya ji Allah ya saukar da ya kun da kuka imani, kada ku ɗaga muryarku sama da muryar annabi. Kawai sai wannan sabon ya dina fitowa majalisar manzon Allah. Annabi aka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, annabi ya ga bai gan shi ba. Sai ce jama'a ni ina wane ne? Aka ce ai ya manzon Allah yana gida bai da aiki sai kuka. Safe rana dare kuka yake ta yi. Annabi ya ce me dalili? Aka ce ya manzon Allah muryar da yake da shi, ayar da Allah ya saukar shekaran jiya can kwanakin baya, yana ganin kamar akan shi Allah ya saukar. Na ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada ku daga muryarku sama da muryar manzon Allah. Sai yake ganin kaman yayi laifi ya zama dan wuta. Annabi ce a'a, ku je ku gaya masa shi din dan aljanna ne, ba da shi ake magana ba. Sanadiyan jarrabawa sai zama to masa mai alkhairi, sai ya samu tikitin aljanna. Shi wannan halittarsa ne haka. To akwai mutumin da muryarsa haka Allah ya yi shi. In yana magana za ka ga gaba ina tsorata mutane. In yana magana sai yana tsoratar da mutane. To idan ka zo za ka yi magana, ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ni wani, kuma yana wajen. Yanzu kaga kana mar izgili ne ai. Ai ya san muryarka ba haka ba ne. To malamai suka ce wannan ma izgili ne, shi ma babu kyau. Akwai izgili na ishara. Izgili na ishara. Wani a cikin mutane misali yana da irin haƙwara a gaba ɗin nan. Misali akwai wanda za ga haƙwaransa haka ya fito, bakinsu ba ya iya rufuwa. Sai ana magana sai ka ce wane ni da Allah malam Husaini ina sungumin nan naka? Kusan sungumi ai. Da Allah idan sungumin nan naka yana Allah kara mu, in babu kuma a nan ma yana ga samu sungumi. Kun gane wasan nan? Ko kuma kawai ana magana sai kana haka. Daga an yi magana sai kana haka. Magana kake amma kana turo harshen haƙorinka waje irin yadda bakinsa yake, shi nashin baya iya rufuwa saboda haƙorin ya zo yana lafin akan leɓensa na ƙasa kana, ko kuma abu ya haɗa ku da shi ba yara suna yi ba. To idan babba kai kayi sukuriya dan ya zama at-tamsil bil ishara, ka masa zolaya da isharan wani abu da Allah madaukin sarki da shi, duka wannan sukuriya ne, babu kyau. Allah ya sa mun gane. Shi yasa Allah ya kisha ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya kun da kuka imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada a samu wasu tawagan mutane suna zolaya ma wasu, haramun ne. Asa an yakunu khairan minhum, Allah ya ce zai iya yiwuwa ya zama kai ku da kuke zolayan wayannan, Allah ya ce wadda kuke zolayan zai yi su fi ku alkhairi a wajen Allah. Yanzu a nan dan Allah waye a cikin mu nan waye ya fi kowa kusa da Allah? Na'am?
Wa ya sani? Sai Allah. Zai yiwu yanzu wanda muke ganin shi yaro ƙarami wannan ya zama wallahi dukkan mu yafi mu kusanci da Allah. An gane? Zai yiwu. Zai yiwu kuma a cikin mai zama dattijon nan ya zama yafi mu duk kusanci da Allah. Zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu, ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa Allah yake cewa zai yiwu wasu tawaga suna izgili ma wasu. Allah ya ce zai yiwu kuma wanda ake musu izgilin ana ganin su wulakantattu, kaskantattu. Allah ya ce zai yiwu kuma sun fi wancan masu musu izgilanci alkhairi. Allah ya ce hakan nan wala nisa'un min nisa'in, hakan nan mace kada ta yadda ta kiwa mace izgilanci, asa an yakunna khairan minhunna. Allah ya ce zai yiwu tawagar matan da suke wa wasu izgilanci, zai yiwu Allah ya ce zama wadda ake musu izgilancin sun fi wadda suka musu izgilancin alkhairi a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah wadda yake daraja a wajensa shine waye? Mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Abi Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa kada muna wa junan mu hassada. Mun yi magana dogo akan hassada. Annabi sannan kada mu kiyan annajashu. Annajash Annabi ya hana, haramun ne. Shine idan yanzu na zo ana sayar da wannan abun, wannan wayar muƙaddara ana sayar da ta 50,000. Ni ba siya zan yi ba. Asali wannan shine mai sayar da wayar. To sai na ga wani ya zo yana tayawa. Sai ya ce dala ina mai shago jama'a, ina son wannan wayar. Kawai ina zaune a gefe in taso. Sai in taso. Sai ya ce yau waya kake so? Eh. Waye wannan wace ce? Ya ce a wannan ai Tecno waye kaza ne, P kaza 7 kaza waye kaza ya faɗa. Sai ce nawa ne kuɗin ta? Sai ce to 60,000 ne. Kawai sai in taso in zo in ce dala mai shago akwai Tecno P kaza? Sai ce eh akwai, akwai, akwai. Irin ta hannunka ɗin. Sai ya ɗauko sai miƙa mar. Sai ce na duba duk kasuwan nan ta ƙare, kuma na ma yanzu da 60,000 ma a hannu ma ina nema ma na rasa. Akwai a wajenka? Eh. Da Allah bani, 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 bani. Sai ya cire kuɗi. Ko kuma ya ce bari in je in kama kuɗin. Kaga yanzu kai da aka ce maka 60,000 kake so ka taya, kuma asalin wayar mai 50,000 ce kake so ka taya, yanzu kuma maganar tayawa an ce maka a kasuwar mata kusa karewa. Wannan abin da wannan mayaudarin ya zo yayi haram yayi. Abin da suka haɗa baki aka ci 10,000, ya je zagaya ya dawo da waya aka bashi 5,000 ko 3,000, ya ci haram. Ya ci haram. An zalunce ka da shi. Shi sa Allah ya ce, manzo Allah ya ce haramun ne. Muƙaddara idan yanzu shi wannan macucin harkarsa kenan, kun gane? Harkar shi kenan. Ran da wani ya masa irin wannan cutar ya zai ji? Zafi ba? Bari ba ku wani labari. Dan kidnapping ne ya kama wata yarinya. Da ya kama wata yarinya sai suka yi lissafi da kuɗin mamar yarinya za a ba da miliyan 30. Ya buga ya buga aka gama lissafi, ya mamar yarinya ta ɗauko kuɗi a dala ta kawo ɗan kidnapping. Ya karɓi jaka suka buɗe suka sake yarinya. Sai da yarinya ta koma gida da suka buɗe kuɗi suka dalolin ashe fake ne. Fake dola ne. Sai ya kira ta a waya. Ya ce hajiya kin cuce mu amma akwai lahira. Allah zai saka mana. Eh, ka ji ko ɗan kidnapping wai an cuce shi. Wai yana cewa wai Allah ya isa shi, da haka akwai lahira. Za a ji Allah zai yi hisabi. Kai ka san astaghfirullah. Wallahi ka san astaghfirullah. La ilaha illallah. To shi yasa shi wanda yake abu, wai ke riƙe cuta, idan aka cuce shi ya fi jin zafi. An gane? Wallahi ka kula. Idan aka saci kayan ɓarawo, in aka saci kayan ɓarawo ya fi kowa rikicewa. Akwai wanda na san shi ɓarawo ne, yanzu ma yana prison. Ya sato kaya, ya kawo gidan shi. Kafin gari ya waye matar shi sai suka haɗa baki da wani suka ƙara sacewa. Garin Allah ya waye ko sallah asuba ya kasa yi, yana ta tafiya a unguwa yana tambaya. Jama'a da Allah ba wani crate crate ɗin kwai ba hakan nan satowa yayi fa da tsakar dare kafin asuba matar shi ta ƙara haɗa baki da wani suka ƙara sacewa. Amma ya hankali shafi na kowa tashi. Me shagon da aka mai sata wallahi da naje siyan abu a wajen shi da safe hankalin shi bai ma tashi ba ma, shi bara hankalin shi ya fi tashi. Kai mutane ba su da amana. Mutane babu amana. Ka kawo abu gidanka a biyo ka har gida, shi kuma shago ya fasa fesaci. To shi yasa manzo Allah ya ce kada ka yi abin da idan aka maka zai maka ciwo, annabi ce kar ka yi. Mun gane? Wala tabaghadu, annabi ya ce kada muke yin bakin ciki da juna, ka riƙe wani a zuciyarka na jin haushin sa. Mai magana dogo akan wannan. Wala tadabaru, annabi ce kada muna juyawa bayan ƴan uwan mu juna, muna juyawa junan mu baya.
Ina jin haushinka, in na ganka in ɗauke kai, in ka ganni ka ɗauke kai, babu ruwanka da ni, in na ma sallama ba za ka karɓa ba, ka mun sallama ba zan karɓa ba. Annabi ce kada bi wannan. Annabi ce wala yabi ba'dukum ala bai'i akhihi. Idan dan uwanka ya fara ciniki, haramun ne ka zo ka yi cinikin, haramun ne har sai ya fita. Idan yanzu ka samu wannan wayar ƙwaya ɗaya ce a shago, wani ya tsaya yana ciniki a kanta, idan ka zo kar ka yadda ka ce ita kake nema, haramun ne. Ka ita kaɗai ka san ita ce a shagon, ka duba shagon kwaswa mai kake ce ina zuwa, sai ka duba ga ita kaɗai ce, kuma ka zo ya zo, ko kana tsaye kafin ka fara magana sai ya ce dan Allah akwai waya kaza, sai ya ce eh wallahi ita kaɗai ce ma, sai ba shi. To kar ka yadda ka sa baki, sai ka koma gefe ka zauna ko ka yi gaba. Idan Allah ya daidaita su shikenan, idan Allah bai daidaita su ba, in ya fita sai ka dawo ka yi ciniki. Malamai suke cewa ake gane fitarsa, fitar shine ya ce gaskiya wani ba zan siya ba, ya fita kenan ai ba, ai ya ce ba zai siya ba, wani tafi ƙarfi na, ya fita ba. Sai ce to tsaya dai in yi tunani. Ya tsaya yana ta tunani, yana ta tunani, kuɗin nawa yanzu na shiga kasuwa na yi kaza. To bai halatta ka fara ciniki ba in kai kayi haram. Malikiya suka ce idan har ya bulla ya fara ciniki sai ya zare kanshi ya fita, to ba za ka fara ciniki ba sai idan ya bar ƙofar shagon mai shagon ya je bakin wani shago ya tsaya. Kaga yanzu barin nan ya je wani waje tsaya, me zai yi? Wani sabo zai kulla ba, alama ya fita a nan. Idan bai tsaya bakin kowane shago ba, suka ce sai kai da mai shagon kun daina kallon sa, saboda zai yana tafiya yana tafiya ya ce kai bari dai kawai in je in siya, ya dawo kuma ka fara ciniki. Ai kaga akwai sauran haƙƙinsa. Musulunci da yayi wannan, yanzu ya dawo sai gan ku fara ciniki akan abin da ɗazu yake ciniki, zai ji daɗi ko zai ji ba daɗi? To yasa musu mazala ya ce kada ka yi ciniki akan cinikin wani. A wata riwaya mazala ya ce wala yasum ala sawmi akhihi. Annabi ce kada ka yi neman aure akan neman auren dan uwanka, haramun ne, haramun ne. Wallahi alazim akwai matuƙar ciwo. Akwai wanda kwanan nan ya min tambaya, ya ce yana son wata yarinya, ya ma yarinyar nan hidima, karatunta ne, ɗawainiyarta, ya yi mata abubuwa da yawa. Sai da aka zo dab aurensu, an sa rana, an gama komai, auren ma ya kusa, sai Allah ya kawo wani hannun shi yana ci da wuta. Ka sa haka suke yi wallahi, an ka samu mara albarka ba, ga kuɗi ga rashin albarka, haka zai ci mutane mutunci. Wallahi ya zo yarinyar nan ta jajirce cewa ita sai saurayinta na da take so, iyayenta kuma mayu ne kwaɗayayyu. Allah, babanta mamar suka ce su tsine mata, ina ruwansu, ina ruwan sun sa shi ne. Shi wancan mai kuɗin ya ce a ba damuwa, ya faɗa abin da ya kashe gaba ɗaya sai a miyar mai daga day one har kati da ya sa komai ya lissafa za a bashi, za a bashi, ba damuwa, za a bashi, za a bashi, za a bashi. Dan Allah, yarinya ta gaya mun, ta ce malam ka duba abin da iyayena za su mun. Shi yaron ya ce babu komai, shi ya mata dan Allah ne. Na ce wallahi ya mun halacci, ai ba matsiyaci ba ne kenan, ai ya mun halacci. Ya ce shi ya mata dan Allah ne, tunda bai aure ta babu komai. Ta ce malam ni tsoro nake, anya ko irin ne auren nan, anya auren nan zai yi albarka? Bana ƙaunarsa, bana son sa, amma malam iyayena sun matsa, sun matsa sai na aure shi, ina gudun karin aure shi auren ya ƙi yin albarka. Nace ko dai auren ma ya albarka da zaki sha wulakanci, dan ya san ba dan Allah kika aure shi ba. Haka ne ba? Dan kuɗi shi kika aure shi, zaki sha wulakanci. To musulunci ya haramta matuƙar wani na neman aure, amma neman auren da fa mu ma kuma ya cika ƙa'idar shari'a. Ba wai irin namu ne yanzu da muke nan ba, kaga yarinya minti 2, ba irin wannan ba. Ka je ka ta sallama da yarinya, ba irin wannan ba. A samu izaraka na wata ƙara ba. Idan ka ga yarinya ko da kun gaisa da ita, ka gaya mata to ka je kai magana da babanta. Eh, babanta ya ce ya baka izini, to haramun wani ya shigo sai ka janye ka fita sai wani ya shigo. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam kunu ibadallahi ikwana. Annabi ce mu zamanto musulmai yan uwan juna. Al-muslimu akul muslim. Manzo Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, bai zaluntar sa, bai wulakantar da shi, bai kin taimaka masa. Manzo Allah ya ce mu kiyaye tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah yana cikin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mutum ma keken sharri gaban Allah, ya ishi mutum zunubin da shi kadai in ya ji wa Allah da shi, ya kai Allah ya kona shi, ba sai ya nemi wani ƙari ba. Manzo Allah yake cewa an yi haƙira akahul muslim, Ya wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi. Idan kai in ka kana wulaƙanta musulmai, to ko da baka ɗebi wani zunubi ka ji wa Allah da shi ba, shi kada wannan zunubi ya kai Allah ya ƙona ka da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce jinin musulmi a wajen musulmi haramun ne, dukiyar musulmi wajen musulmi haramun ne. Manzo Allah ya ce mutuncin musulmi a wajen musulmi haramun ne, haramun ne. Duk yadda mutum ya ka gan shi, kar ka ka zubda masa mutunci, ka bar shi da mutuncinsa. Har malamai suna saɓani tsakanin ƙwace mutum kuɗi da zubda masa mutunci, wanne yafi muni ne? Kai wasu malamai suna gafa daga ran mutum fa, Usaimin a fahimtar sai yana ga daga ran mutum sai mutuncinsa sannan kuɗinsa. Wallahi idan akwai abin da kana iya haƙura da shi don kuɗinka, amma mutuncinka akwai abin da baka yi haƙura ka bari ba. Misali zan bayar, misali kana zaune mutumin kirki da kai a anguwa, mutumin kirki, kowa ya san ka mutumin kirki, wata yarinya ta yi cikin shege ta kwaso ta ce kai ka mata. Misali kawai ka zo ka dawo daga makarantar ka, Allah sarki, an tashi a karatun ahalari, ka je ƙofar gida sai ga an taru a ƙofar gidanku, mutane sun fi 200, ana ta hayaniya. Sai ka ce subhanallahi, me faru? Allah sarki, ka dawo sai aka ce munafiki gashi nan, munafiki gashi nan, da ɗan jaririnta a hannu. Me faru? Ce kai ka kowa sanin me faru ai, ka je ka mutane ciki. Ku ji matsalan nan, mutum 200 sun ji. Duk wata rantsuwa da za ka yi, me zai kuɓutar da kai? Lokacin da aka yi ƙoƙarin a shiga gida a zauna, ai za a ce a shiga gida a sulhu ba? Lokacin da za a shiga gida a sulhu, mutane 200 nan ba su shiga gida su yi sulhu ba yi. Idan dan Allah dan Annabi yarinyar nan ta ji tsoron Allah daga ƙarshe, ta ji tsoron Allah, aka mata nasiha, ta ji tsoron Allah, ta ce wallahi ba shi ba ne. Waye ne? Ta ce wane ne. Yanzu mutane 200 nan sun tafi da cewa waye mata? A ni kuma? A'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alisa? Kun kuɓutar da Malam Isa a cikin masallacin nan. Sannan yana iya zama izgilanci. Yana iya zama izgilanci nan ma ka dinga taɓa nasabar mutum. Mutum ne a nasabarsa wani abu ya ɗan faru. Misali daga cikin iyayensa akwai baban shi ɗan shege ne. Mu gane. Amma baban shi ɗan shegen ya yi aure. Ya auri mamarsa sai suka haifo shi. Kaga shi bai da matsala ai. Tunda shi da aure aka same shi, amma baban shi kaga baban shi ai ɗan shege ne ko? Idan ana magana sai ka ce kai Allah mai iko. Wasu fa iyayensu ma fa yayan shegu ne fa. Allah rama da yayan shegu. Allah rama da yayan shegu. Yanzu kaga baka ce wani babanka ɗan shege ba ko? Amma wannan abin da kake faɗa malamai suka ce izgilanci ne ma nasabarsa. Izgilanci ne abin nasaba shi ma haramun ne. Kada a babin izgilanci wallahi karkare na mutum. Manzala ya ce rubba ash'as akbara. Manzala ya ce zaka ga wani mutum haka a cikin mutane, kan shi ya cicciwe, jikin shi yayi datti, kayan shi yayi kaca-kaca. Manzala ya ce mai tsofin kaya kowa in ya zo ƙofar ya ce kai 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 tashi nan ba wajen mahaukata ba ne, lafiyar shi lau. Kawai Allah ya yi shi ne gashi ne cikin Allah ya yi shi talaka. Manzala yake cewa wallahi darajarsa a wajen Allah, ƙimarsa a wajen Allah, da zai ce ya Allah na rantse da Allah sai ka mutu yanzu, wallahi sai ka mutu. In kwananka bai ƙare ba sauran sai dai ƙarasa a rami. Wallahi Allah ba zai sa yi kafara ba. In zai ce wallahi Allah zai yi ruwa yanzu, wallahi Allah zai yi ruwa yanzu. Manzala ya ce law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa ma Allah, Allah ne na ƙwarai, bawan Allah ne mai daraja a wajen Allah. An gane? Kada ka rena mutum ko mahaukaci ne. Mun riƙe wannan. Wallahi a ƙa'idar musulunci kar ka rena mutum ko mahaukaci ne. Malam Ibrahim Gomari rahimahullah kafin ya rasu ya ba mu wani labari. Ya ce wasu mutane suna tafiya a hanyar Damaturu. Sai suna tafiya da mota. Notin taya ɗaya. Kaga taya noti huɗu ne ai. Notuna guda hudun duka suka wulle gaban Benishek. Suka wulle. Mahaukaci ya zo wucewa ya tsaya yana tona tonan ƙasan shi yana haukarsa. Ya ga suna ta jira in suka tare, dalla noti muke nema, mahaukaci yana jin su. Dalla noti muke nema, ce wallahi babu babu, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Dalla noti muke, wallahi babu. Sai ya zo same su. Da ya dan matso ma suka dan matsa. Sai ya ce a tsaya kar ku gudu.
Ya ce yanzu ba ku mahaukata ba. Taya guda uku, noti huɗu ne, duka lafiyar su kalau. To ku cire noti ɗaya ɗaya mana, zai zama noti nawa nawa? Sai ku sa a wannan mai guda huɗu ya lalace ba ya zama shi ma uku ba, daga nan har Kano za ku je. In an yi magana ku ce mutane mahaukata, alhali ku ne mahaukata. Sai ya ci gaba da tafiyarsa kuma yana haukarsa. Kuma gaskiya ne ko ƙarya ne? Karkare na mutum. Gashi dai mahaukaci ne amma yayi rana. To shi yasa ba za ka sani ba. Uthaymin ya ce har yanzu hadisan mutane, wani mutumi da ya tashi zai yi tafiya a hanya, mala'ika ya ce da shi, ya ce ina za ka je? Ya ce zan je in gaishe da ɗan uwa abokina ne a wani gari. Ya ce kana da wata buƙata a wajen shi? Ya ce wallahi babu, kawai ina son je in ziyarce shi ne dan Allah. Mala'ikan ya ce to ni mala'ikan Allah ne, Allah ya turo ni in gaya maka cewa sanadiyan wannan Allah ya baka aljanna. Usaimin ya ce manzo Allah bai faɗa mana cewa Allah ya kulle ba. Ko akwai hadisin da ya ce Allah ya kulle? Har yau idan ka ga mutum wallahi zai yi ka masa mummunan mu'amala, ashe mala'ika ne. Mala'ika zai yi, annabi ya gaya mana cewa akwai mutanen da kullum suna masallaci, idan suka yi jinya mala'iku suna sallah da mu ai yanzu duk masallaci. Kowa ya duba mutumin gefensa. Eh fa haka kullum muna sallah da mala'iku ai. Annabi ce idan mala'ikun nan suka ga wani baya nan, wani kwana biyu ga kullum kana masallaci, sai zuwa surar mutum kamar da Jibril yake zuwa surar Dihiyatul Kalbi sahabin annabi. Shi Galadima ni na wani ne, zai zuwa suran wani wanda ka san shi. Sai ce wani eh wallahi yana gida ai bai da lafiya. Ce haba kwana biyu ana ganin shi a masallaci. Allah sarki, bari za mu je mu duba shi. Amma mala'ikun Allah yana ba su idrakat, sai mutumin da sun tabbatar da baya nan ba zai zo masallaci, zai zo a surarsa. In aka yi sallah sai ku tafi tare ku je ku duba shi. Manzo Allah ya ce iza kana maridan a aduhu, idan bai da lafiya su duba shi, idan kuma yana buƙatar taimako annabi ce su taimaka mar ma. Sai an zo ana magana ka ce a galari mai cewa ne ina shekaran jiya tun ba mun je mun ga shi da kai ba? Ya ce ni kuma har ka manta? Ya ce ba ni ba ne ba. Wallahi kar kai musu da mala'ika kuka ji. Kowan mu a nan wani abu ya taɓa faruwa da shi, shi da wani amma ya manta. Kaga wanda kuka yi da shi kwana ɗaya biyu ku amma ya ce ma ya manta ba, wallahi zai yi mala'ika ne. Hadisi na cikin Abi Dawud ya inganta. Da haka mala'ika ne zai yi je duba shi ya taimaka masa, a surar mutum yake zuwa. Dihiyatul Kalbi, mala'ika Jibril zuwa a zauna a surar Dihiya a yi tattaunawa a yi komai, sai ya tafi. Sai sahabbai su ce can kuma sai ga Dihiya ya zo. Dihiya sai a ce a Dihiya ba yanzu ka tashi ba? Ce a ni kuma ni ba yanzu ne zuwa na. Daga ya ji an gaya mara haka ya san cewa ɗazu mala'ika Jibril ya zo a surar sadama yake zuwa. Ba sahabbai ba sa ganewa, sai sun ga Dihiya ya zo sun tambaye shi ya ce ba shi ne zo ɗazu, sai ashe ɗazun fa mala'ika ne. Kar ka wulaƙanta mutum, zai yi ka wulaƙanta mala'ika. Allah ka rufa mana asiri. Sannan musulunci ya tsara kada ka dinga zolaya saboda bawa mutuncin mutane kariya. A garin zolaya zai yi ka faɗi kalmar da kana zolaya za ta halakar da kai. An gane? A zolaya ne baka kula ba sai ka faɗi kalmar da za ta halakar da kai. Kai ma baka san cewa wannan kalmar tana da zafi haka ba, amma ita saka cikin bala'i. Manzo Allah yake cewa ana wasa, ana dariya, ana tafawa, ana hira. Annabi ce ɗayan ku yakan faɗi kalmar da za ta jefa shi cikin jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Bai ankara ba, bai ma san ya faɗa ba, ma yana dariya ya faɗa. Allah shi yasa ka dinga kula da ko da a zoliya me zaka na faɗa. Me ahalari sai ce me? Wazina ba? Shine gaba ta gaba? Wazina. Malam sai yake cewa, malami ahalari yake cewa Allah manzo Allah wazina, hakan nan zina haramun ce. Wan nazar ila ajnabiyya, da kallon matar da ba matarka ba, ba muharramarka ba. Wat talazzuz bi kalamiha, da jin daɗi da zancenta. Duka ma ce haramun ne, saboda hanya ce za ta kai zuwa ga zina ai. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ku je kusa, kada ku kusanci zina. Innahu kana fahishatan. Allah ya ce saboda ita zinar da kuke ganin nan alfasha ce babba, wa sa'a sabila. Allah ya ce mummunan tafarki ne. Ka tsaya ka kalli mazinaci sosai. Duk wanda ya san wani mazinaci, wallahi alazim, ka tsaya ka kalle shi sosai, ka ga rayuwarsa. Na rantsi da Allah, in ka ga wannan mazinaci ne, in ka san shi na zina, ka kalli fuskarsa. Kwarjinin da Allah ya maka na musulmi za ka ga shi bai da shi. Kun kula? In dai ka san shi da zinar, kwarjinin da Allah yake sawa musulmi a fuskarsa za ka samu shi bai da shi. Za ka kai yara ƙanana suna gaishe ka, shi kuma yara suna mai rashin kunya.
Bai da wannan kwarjinin. Sannan duk mutumin da yake zina gaba kaɗan zai zama mai kisan kai. Allah, duk mutumin da yake zina ba wallahi zai iya kisan kai. Shi yasa zaman mazinaci a cikin al'umma annoba ne kuma babban bala'i ne. Wani malami ya yi bincike ce har ruwan da mutane ke sha idan akwai mazinata a unguwa ruwan su ya gurɓace. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ruwan su ya gurɓace. Me yasa mazinaci zai iya kisan kai? Yanzu idan mutum mazinaci wa yarinya ciki, me yake cewa je a yi? Zubarwa me ne? Ha'a. Idan aka yi abortion din yaki, aka buga aka buga aka buga yaki, to sai ta haifa. Idan ta haifa sai su me? Sai su kashe yaron. Wata yarinya shekaru kamar 4 ta kai min wani yaro, ta yi cikin shege ta kai min gida. Babanta ya kore ta a gidansu. Da ya kore ta tunda ta haifi ɗan shege. Sai na ce babankin naki bai san kina da ciki ba? Ta ce malam bai sani ba. Na ce ake yi? Ta ce babana yana fita 6 na safe bai dawowa sai 11 dare. Tun daga nan an yi miss call ba? Tsautsai ya faru ai. Bai taɓa sai ta da ciki ba. Kawai sai ya yi fore ya ji. Da haka ya kore ta a gida, da Allah mu taimaka mu mai da shi ba ta haƙuri, ba shi haƙuri. Wallahi wani abin da zai baka mamaki, ta ce ta sha maganin zubar da ciki ya fi so 10. Akwai wani maganin da sha dan cikin ya zube, sai da aka kwanta da ta asibitin NGO ta yi kusan sati sannan ta da hayyacinta. Asibitin Jambulo. Da ta haifi yaron, wanda kwartan da ya mata cikin yana Kano. Yana Kano. La ilaha illallah. Ka san abin da zai baka haushi? Da ta gaya min abin da na ban san lokacin da tashi na kusa marinta ba. Duk wannan abin da take ta wahalar da mu fa duk ya faru ne akan naira 600. 600 ya bata zina da ita ya samu ta samu wannan ciki. Ya ɓata rayuwarta, ya ɓata rayuwar yaron nan, ya ɓata wa iyayenta suna. Akan naira 600 ne. Wallahi da tamar magana sai ya ce a abin da zai iya zuwa Maiduguri. Ina yaron? Ta ce gashi nan kwanan shi ɗaya. Yana ya ce tana gidan wani malami. Ce zai iya zuwa Maiduguri ba damuwa. Wannan karama shi wannan karama haka ce a wajensa. Me za ka yi in ka zo? Ta ce in ya zo zai kashe yaron kawai. Haka ya ce in ya zo zai kashe yaron. Ce ai zan zo Maiduguri, zan zo da Kano, zan zo kuma zan kashe yaron kuma. Allah, ka tabbatar boss ne wannan yaron? Boss ba? Wai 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 ba matsala, zai zo a yau, zai zo kuma, zai zo kashe yaron shi ya koma. Kaji sai ka ce wani sauro zai wai zai kashe yaron ya koma. Duk mutumin da ya kware a zina zaka samu zubar da ciki a wajensa ba komai ba ne. A haifi yaro ya kashe ko macen ta kashe, wallahi ba komai ba ne. Wani abun mamaki, idan suna da ƙanne, in suna da ƙanne, su suna ɓata 'ya'yan wasu. In suna da ƙanne ba sa so su ji an kira suna. Ka ce kana son ƙanwarsu za ka aura ma ba sa so, ballanta za ka ce ka taɓa ƙanwarsu. Akwai wani mutumi wanda yake ban labari ya ce ya san shi dan tsohon kwarto ne. Allah, wallahi wanda ya ban labari ba ya ce wallahi malam na san shi tsohon kwarto ne, dan muna yara wallahi azim ba ƙaramin kwarto ba ne. Da ya aure, Allah da ya tashi jera mana sai jera mai yara guda 4 'yan mata. Allah, idan ka zo hira wajen yarsa, in aka yi kariyar ta fito, sai ya zo kamar wajen tsohon soja nan, sai ya zo da tabarmarsa, kuna zaune a nan, sai ya shimfiɗa tabarmarsa, sai ya kunna BBC, sai ya kunna coci da santan ku. Allah malam, kai da yarinyar zai kunna coci ya sa santar ku, sai ya kunna BBC. Lokacin da ya gama jin wasu America 9:30 sai ya ce to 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 to, sai a shiga gida ko? Sai a shiga gida ko? Wai kar a wa yarsa abin da yawa, zaka wa Allah wayo ne? Haba da Allah. Haba, mamar wani ce fa ka bata, kanwar wani ce fa ka bata, yar wani ce ka bata. Wani ya auri wata yarinya, shi ma tsohon ƙwaro ne. Tsohon ƙwaro, wai zai Allah wayo, sai ya samu wata yarinya kamulalla hakan nan. Ana ai masha Allah yarinyar nan ai a ni tsatsiya ce. Kowa ya tambaya ce a ni tsatsiya ce. Awa ce ka san mun dan yi abin da na yarinta dai. Wai na so jingina yarinta iskanci, ya dan yarinta, to kaga ba za mu yadda mu auri irin wanda muka san su na eh a gaskiya ne, a gaskiya ne. Ranar farko da ya zo ya mu'amala sai bai same ta mace ba. Ba budurci ba. Sai ya ce mata ya haka, sai ta ce kai din ya ka sani.
Case close. Zaka Allah wayo ne? Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Mazinaci ba zai auri mace ba sai mazinaciya ko mushrika. Wani sai ya gama dabara sai wa Allah wayo. Akwai wani na san shi ne ma ba ƙaramin dan wai zo ya same ni wai ci akramakallah da Allah a Islamiyya ka duba mun wadda ka tabbatar da tafi kowa kamun kai, irin wadda a mata ɗin nan ma mata ma tana dan yin shakkan musu magana haka, dan Allah malam sai a bani. Na ce haka ne, zan tsaya in duba sosai, na duba sai in ma magana. Har yau shekara 3 muke nema. Eh, ya ce ka san dan yi wannan abin sai an kula. Zai wa Allah wayo. Ta ina ne? Ta ina ya hayyu ya qayyum? Ta ina? Ta ina? Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu, kada ku kusanci zina. Ruwan da kake zubawa a jikin mace ƴaƴa miliyan 170 ne a ciki. Ƴaƴa a sperm da yake zuba a jikinka ƴaƴa masu rai miliyan 170 ne. Ƴaƴan nan da ka zuba dukkan su ka zuba su a wajen da yake haram, wallahi ranar kiyama Allah sai ya tambaye ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya tambaye ka. Wannan ruwan da kake gani, idan da wata ran Allah yadda muka samu gaba zan mana bayanin yadda Allah yake yin ruwan maniyin kan nan. In zan gaya mana yadda Allah yake production din maniyin ka, wallahi alazim sai ka jinjina wa Allah. Amma wani ƙazami sai je zubar da shi a banza a jikin wata ƙazama. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. A Furqan Allah da ya nuna mana girman zina, da Allah ya tashi hada zina sai hada da kafirci da kisan kai. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Allah ya ce da wannan wadda ba sa kiran Allah tare da wani, wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce ba sa kashe rai wadda Allah haramta kashe ta sai da gaskiya. Sai Allah ya ce wala yaznun, ba su zina. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar akwai abu ilimin da yake cikin ta. Reverse order ne. Duk mutumin da yake zina, in ya kware a zina zai fara kisan kai. Mun faɗa yanzu ai. Kashe yaro, zubar da ciki kaza, zai fara kisan kai. In ya ci gaba a kisan kai, wataran zai fita a cikin musulunci. Shi yasa Allah ya ce ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina. Sai malamai suka ce in kana zina zaka koyi kisan kai, wataran zaka fita a musulunci. Zaka fita a musulunci. Akwai wanda muka yi rayuwa da shi a Damaturu, mun yi zaman gida ɗaya da shi. Wallahi azim ban taɓa ganin da ya kwana babu karuwa ba. Rana ɗaya na je kamar zan ɗan mai nasiha hakan nan. Sai ce mun, malam kaga irin wannan? Nace masa eh, a Ramadana fa. Sha irin wannan nace masa eh, ce wallahi malam taimaka musu muke yi. Auren dole za a mata shine ta gudu, kaga da mata auren dole, to ni kuma malam in aka samu irin wayannan wanda suke cikin wannan halin za a musu auren dole, ni kuma sai in karɓe su a babin taimako, sai in riƙe su, da aka ga ai ni ma ina fatan Allah zai ban lada ku. Yanzu kaga wannan kalmar da ya faɗa tana ya fitar da shi a cikin musulunci. Kai zina kuma kace zaka samu lada ne? Ta ina ne? Tana fitar da kai a cikin musulunci. Shi yasa Allah yake cewa la yaduna ma Allah ilahan akhar. Wani ma zai halatta zinan, in ya halatta ya fita cikin musulunci. Allah ka tsare mana imanin mu. Shi yasa Allah ya ce man yaf'al dhalika yalqa athama. Allah ya ce duk wanda yake aikata zina zai haɗa wani mama keken zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani rami, akwai wani prison a cikin wuta. A cikin wutan akwai prisoner. Manzo Allah ya ce wannan prisoner in aka buɗe shi wuta haukacewa take yi. Prisoner manzo Allah ya ce mazinata ne a ciki. Idan suka ji ishirwa saboda balbalin bala'in da yake cikin ramin, idan suka ji ishirwa, manzo Allah ya ce ɗiwa, ruwan ciwo, ruwan ɗiwan ƴan wuta shi ake ba su suke sha. Manzo Allah ya ce idan aka ba da kwanan akwashin, kwanan tasar, in ka kifa kanka naman fuska ka gaba ɗaya zai kwaye saboda tiririn ruwan zai kwaye ya zuba a cikin kwanan. Manzo Allah yake cewa dole a haka zai sha. Dole a haka zai sha. Wata riwaya tana cewa idan suka shiga wuta, duk ruwan maniyin da ka zubar hakan nan zai dinga zuba a jikinka. Idan ya ɗiga a cikin wuta, ƴan wuta su ma yake cewa suke ƙara yi, wutan ƙara haukacewa take yi. Wannan fa shine abin da mutane muka ɗauke shi wani abu ne mai sauƙi, kamar muna ganin a ai it's normal, a ba wani abu, ai a minti 10 an gama. Ba minti 10 an gama ba ne, bala'in da yake cikin abin zaka duba.
Allah ka tsare mana imaninmu. Sai yasa Allah ya ce wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda yake aikata zina yalqa athama, zai haɗu da makeken zunubi gaban Allah. Yudha'af lahu al'azabi yawm al-qiyama. Manzo Allah ya ce ranar kiyama Allah zai ninka mai azaba. Azaba shi ba da sauran mutane ba ne. Wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, kamar izini in yi zina. Manzo Allah sai ji magana ta yi muni. Annabi ya ɗauke kai ya dawo ta ne ya ce ya manzo Allah, yi min izini in yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Annabi ce kana so a yi da kanwarka? Ya ce a'a. Innarka fa? A'a. Gwaggwanka fa? A'a. Annabi ya ce wannan wanda kake yin zina da su uwar wani ce, gwaggwan wani ce, innar wani ce, kanwar wani ce, yayar wani ce. Ka tsara naka, baka so a yi da kuma kana so ka yi da yayan wasu? Kai baka so a yi da naka? Mutumin ya ce tun daga lokacin ban sa na ji zinan ta fita a raina. Wani kan ma sai da manzo Allah ya bigi ƙirjin shi saboda shedan ne yake sa kai. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ya ce sannan bayan mun ninka masa azaba ranar kiyama wa yakhludu fihi muhana, Allah ya ce zai dawwama a cikin wuta a kaskance. Idan Allah ya ce wa yakhludu, zaka dawwama. Malaman tafsiri da malaman shirawul hadisi yana da magana guda biyu. Idan mutum yana zina ya kai yana kisan kai, wata ran tsautsayi yasa ya faɗi kalmar ta fidda shi cikin musulunci, ba zai fita a cikin wuta ba, ya shiga kenan har abada dan ya zama arni. Wasu suka ce al-khuludu wa yakhludu fihi muhana, suka ce shine jimawa a cikin abu. Shi yasa Balarabe idan ya ce wane ai Abubakar takallata fil marad, Abubakar ai takallada fil marad, Abubakar ai ya dawwama a cikin jinya, kenan ya daɗe yana rashin lafiya. Shi yasa ma suke sa wa dan suna Khalid, Khalid kenan dawwamamme, amma ai zai mutu ai. Kenan suna fatan wannan yaron yayi tsawon rai ne, ya daɗe yana rayuwa. Allah ya sa muna ganewa. Dan haka Allah ya ce zai dawwama a wuta kuma a kaskance, a wulakance. Idan aka shiga wuta, in kana so gane mazinaci kar ka tambaya. Duk wanda ka gan shi a kaskance, a wulakance a cikin wuta, to mazinaci ne. Shi yasa Allah ya ce muhanan, a wulakance za su rayu a cikin wutan ma. Saboda me yasa sun wulaƙanta kansu? Manzo Allah ya ce ya cika cikakken mara kunya. Da mutumin da bayi da kunya, baya kunyar Allah, ya cika cikakken mara kunya. Annabi ya ce wanda zai cire tufafinsa, ‘yar iskar yarinya ta cire tufafinta, al'aura tsiraicin da Allah ya ce a rufe, ka buɗe, wata yarinya ta buɗe nata, Allah yana kallon ku a gaban Allah kuna yi. Manzo Allah ya ce wannan mutum ya cika cikakken mara kunya. Wannan kunyar Allah ne baya ji. Wani wai zai yi zina, sai suka shiga kango, sai yarinya ta ce me a nan? Sai ya ce a ina jin kunyar sama. Kun gana sana? Shi ba Allah yake jin kunya ba, kunyar me? Sama. Wai a dan sa wajen da akwai rufi ko dan rumfa dai a samu da akwai dan rumfa, shi ba zai zina wai sama tana kallon sa ba. Abi Huraira, Allah masarki, ba inda a musulunci Allah ya ce ayi bulala 100 sai akan mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma miyata jalda. Allah ya ce da mazinaci da mazinaciya, Allah ya ce a musu bulala 100 a musulunci. Idan mutum ya taba aure ko yana da aure yayi, Allah ya ce a jefe shi har ya mutu. Duk hukuncin da zaka ji a shari'a, Allah ya ce a jefe ka ka mutu, wannan hukunci dab da kafirci yake. Dan idan mutum ya fita a musulunci ya ji kashe shi ba, to naka kai ma ya ce a kashe ka, dab da kafirci yake. Har ma Allah yake cewa wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah. Allah ya ce ku masu dukan kada ku yarda tausayi ya kama ku wajen musu hukunci in dai kuma kun imani da Allah ran tashin kiyama. Idan kuma kana dukan sai kana Allah sarki kai kai ai sai kana tausayi, Allah ya ce in kai ma alama baka da imani ne. Allah ya ce wajen dukan kar ka tausaya, an ka tausaya Allah ya ce in dai kana da imani to kar ka tausaye su. Ibn Taymiyyah ya ce me yasa Allah ya ce ai bulala 100 kuma bulalan ta ko ina? Saboda kafin a yi zinan ana dan shafa shafa ba, za a dan yi romance, ta dan shafa kan shi, ya dan shafa kanta, ya dan shafa baya, nan ta dan shafa ya ji daɗi ba, to ya ji bulala. Eh, ka ka'idar musulunci. To haka ma idan zinan kai, haka za a barka a fili a samu mu zagaye ka, wala mu ɗauki duwatsu mu dinga maka jifa daga la'asar zuwa magariba mu kashe ka. Idan ka ɗauko bulo sai mu zo mu ƙwace mu ce a dalla zai mutu da wuri, aje bulo. Wannan gata, wannan shine aikin Allah ɗin. In ka ɗauko dutsen da zaka fasa mai kai ya mutu sai mu ce kai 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 kai, banda irin wayannan. Ɗauki dutsen da in ka mai kan zai ululu tukunna, ni kam awa 2 muna bashi kashi. Wallahi shine musulunci. Ba ya ji daɗi ba? Ka ji daɗin minti 10, Ka shiga cikin jahannama ka yi shekara 10. Kowane kwana ɗaya a wajen Allah shekara 1000 ne. Wa inna yawma inda rabbika alfi sanatin ma ta'udun. Allah ya ce to zinan da kai kwana 10 za ka yi, kwana ɗaya shekara 1000 ne, shekara 10,000 za ka yi a cikin wutar jahannama akan zinan minti 10 da kai. Duk manzo Allah ya ce a hadisin Abi Huraira, manzo Allah ya ce lokacin da mazinaci ke yin zina bai da imani. La yazni zani hina yazni huwa mu'min. Idan zaka fara zina, Allah madaukin sarki sai ya turo mala'ika sai ya zara imaninka, sai ya aje imaninka a gefe. In ka gama zinan sai a ɗauki imanin naka sai a miyar maka. Ibn Taymiyya yake cewa wala yarji'u kulluhu, ba bari a kwashe duka ayi. In an cire imaninka kaso 100 to sai a maida maka 80, 20 ya zama asara. Gobe idan ka sake sai ya zama 60. Wata za a wayi gari tun kana yin zinan ma zaka ce kai me yasa na yi ne, me kai ne. Wata za ka wayi gari in kana yi ba za ka na jin komai ba saboda zuciyarka ta riga ta bushe. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu, zuciya ta riga ta yi damage, ta zama tsatsa, ta lalace, ta lalace. Wato na ga wani bincike da wani likita yi, irin likitocin brain ɗin nan, ya yi amfani da wani na'ura ne. Ya ce babu mutumin da tunanin shi everything is negative. Suna da irin wani abu da suke sawa sitting scan test. A nan sakati ma akan yayi a sa wani mashin a kai ake gane me yake faruwa. Idan mutum yana da excess ciwon kai haka ake gane me yake faruwa a jijiyoyinsa kaza. To akwai shi wannan likitan ya inventing wani mashin ne wanda zai gane ina tunanin ɗan adam yake tafiya. Ya ce da ya gwada mutane guda biyu sai ya ga tunaninsu, kowane mutum tunaninsa yakan tafi zuwa positive side, yana tafi zuwa koren layi positive. Ya ce amma da ya gwada mutane guda biyu sai ya ga tunaninsu yana tafiya negative side. Ya ce da suka gama ya tambaye su, ɗayan ya ƙware wajen kallon pornography ne, fina-finan batsa, blue film. A mashin ma ƙwaƙwalwarsa tunaninta bayi da kyau. Ɗayan kuma ya ƙware a zina. Duk mazinaci wallahi ba za ka taɓa ganin shi da nutsuwa ba. Wallahi azim. Za ka na ganin shi kullum kamar an koro shi. Allah. Allah. Za kama a firgice yake. Zina tana gadar mutum mummunan talauci. Wallahi ko sana kake ba kana samun kuɗi ba. Wallahi. Kuma ko kana samu ko baka saka tara ba. Allah. Saboda kullun karuwai suna cikin ƙwace kuɗin. Ƴan mata suna cikin ƙwace kuɗin. Ba za ka taɓa yin abin kanka ba. Sai ce wallahi rariyar hannu ne da ba wa rariyar hannu, ka daina abin da kake yi. Za ka ga rariyar ta kullu. Wallahi ba za ka taɓa yin arziki ba, ba za ka taɓa yin abin kanka ba. Allah. Kuma sannan kullum kana cikin damuwa da baƙin ciki. Kullum Allah ba zai taɓa barin ka zuciyarka suna lafiya ba. Kullum kana cikin kunci, ka gagara gane me yake sa ma damuwa nan ne, ka kasa ganewa. Wallahi alazim sabon Allah ne ya ma ka tutu. Za ka ga mutum idan ya kware a zina, za ka same shi kullum a cikin tsarguwa yake. Wannan fa malamai sun yi rubuce-rubuce. Akwai malamin da ya tsara ya zana sifofin mazinaci guda 60. Ko abokantaka baya son yi da mutane. Idan zai abokantaka kuma ba zai taɓa da mutumin kirki ba. Sai ya samu wani jack of all trade irinsa, sai ya haɗa harka da su. Ga gana magana, ya waye ka sani ita ma ta shigo layi wance. Duk maganar a cikin wannan za a dinga turawa. Amma duk mutumin kirki za a ga baya son ma mu'amala da kai. An gane? Wallahi ɓata rayuwa take yi. Na taɓa muna yara, ina primary 4 ko 5, na ga wani abin da kullum yana bani tsoro na ji an kira sunan zina. Wallahi wani mutumi ne yana unguwar mu lokacin legacy, kyallu ba? Da wajen kyallu ne ai, wajen karuwai ne. Wallahi mutumin nan bana mantawa, yana zina wallahi ya mutu. Na rantsi da Allah. Wallahi yana zina ya mutu. Karuwar, ka san karuwa ba ta da albarka ai. Da aka je ɗauko shi, aka yi ɗaukan gawar, ya mutu a ɗakin karuwa. Dama cirani ya zo yana sai da goro haka, irin goro a farantin nan. Kaga sai ya cinikin goro kawai ya karuwa kuɗin. Da aka zo ɗaukan gawar, ta ce to jama'a za ku ɗauke shi? Aka ce eh za a ɗauke shi. Kin jikin ya mutu ba za a ɗauke shi. To kuɗi na fa. Ka ji fa ya mutu amma kun take tambaya. Aka ce yanzu ke dan Allah annabi ta ce wallahi kun ɗauke shi ko a lahira sai ya biya ni. Mukan yi mamakin mutumin nan kullum rayuwarsa gashi yana sana'a kullum, amma kaya sai mutanen unguwa sun bashi, abinci sai mutanen unguwa sun bashi, ba wanda ya taɓa sani ashe shi karuwa yake kai kuɗin. Allah ba zai bar rayuwarka ta yi albarka ba. Za ka dinga samun cututtuka a jikinka.
Cututtuka a jikinka. Ka bar maganar HIV, wancan babbar harka ce. Wallahi Allah ba zai barka zuwa lafiya ba. Prostate kai ne, STDs kai ne, sexual transmitted disease ba kai ne, brain tumor kai ne, ciwon baya kai ne, ciwon kafa kai ne, tashin zuciya kai ne, yawan ciwon ciki kai ne, tashin hankali kai ne, kasa bacci kai ne. Wallahi dai kana zama ɗabi'un galibi sai sun same ka. Wallahi bayana ne yake ciwo. Ka yi aure kawai. Zina ce Allah. La ilaha illallah. Amma yanzu mun ɗauke ta ba mu. Manzo Allah ya ce akwai mutane guda uku ranar kiyama Allah ba zai kalle su ba, ba zai musu magana ba, kuma suna da azaba mai raɗin gaske. Manzo Allah ya ce abu na fari shine dattijo mazinaci, ga tsufa ga zina. Manzo Allah ya ce da kuma talaka mai bala'in girman kai. Ka sa akwai talaka yi bai da konera. Ne ba bai da konera fa, amma yanzu zai gaisa da kai, kana lafiya. Wallahi GT account na na Diamond ne, account na na Zenith Bank ne, account na La ilaha illallah. Annabi ya ce ailin mustakbir. Annabi ya ce da kuma abin shugaba makaryaci. Allah Allah ka tsare mu. Na daga cikin zina shine luwaɗi da maɗigo. Kai har da wasa da gaba ka dinga jan gaban ka sai ka zub da mani, zina ne, zinan hannu ne. Allah ya ce kuma kai dan ta'adda ne. Shi yasa Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, da wanda suke kiyaye farjojinsu illa ala azwajihim. Allah ya ce sai ga matayensu aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannunsa dama ya mallaka bayi, fa innahum ghayru malumin. Allah ya ce wannan ba abin zargi ba ne. Yanzu ka san ya zama wani bala'i fa, istimna'i ba ya zama wani bala'i. Ba za ka gane illarsa ba sai ka yi aure. Na rantsi da Allah ba zai irga problems da muka yi fama da matan da suka ce sai an kashe aurensu akan mazan suna istimna'i sun aure su ba. Idan ka ci gaba da istimna'i baka daina ba, kana wasa da gaban kana fitar da mani da hannu ba, idan baka daina ba, idan kai aure wallahi azim matarka zuwa ku zauna lafiya. Lokacin da ya kamata ka biya matarka buƙata, kana fara saduwa da ita sakan 5 kai releasing, ita kuma tana bukatan kai minti 20. Allah kullum ana cikin bala'i. Akwai mata ta ce mun malam, nace mata na, ta ce ba zan zauna ba. Nace to. Ta ce malam sai da sharadi in ya yadda zan zauna amma zan dinga zina. Nace me yayi zafi haka? Bawan Allah ya haƙuri ka sake ta. Ta ce malam to yanzu ya za a yi? Nace a to ba kai ka jawa kanka ba. Abu na fari, in ka auri mace ba za ka na iya biya mata buƙata ba. Abu na shine za ka kasa riƙe fitsari. Duk mai istimna'i za ka ga daga ya ji fitsari kaɗan sai je, in ba ka fitsarin zai sako. Abu na uku shine za ka samu duk lokacin da ya gama fitsari wani abu yana biyo baya kaman ruwa, farko zai fara wani kaman milikala milikala, can zai fara canzawa yana yin kaman spot na jini, can zai fara kuma yana yin ɗiwa, hanyar kana ji mata ciwo. Na gaba za a zuwa waye gari gaban mutum har yana daina tashi fa. Wallahi azim dan uwana, wallahi gaban mutum zai daina tashi. Saboda jijiya ce al'auran namu ai, jijiya ce al'auran maza ba. Yau da gobe ai ba kashi ba ne, kana wahalar da ita gajiya take yi. Shi yasa musulunci hana ko fitsari kai aka ce kar ka yi haka, ba a so a musulunci. Ko fitsari kar ka tatsi, dan yau da gobe kana jiwa gaban ka ciwo. Ko kadewa aka ce kar ka, yau da gobe kadawan kadai ma yana jiwa gaban ka ciwo. Ka tsugunna idan kai fitsarin ka iya nishin ka ya fita, kai tsarki, la yukallifu Allahu nafsan illa a shikenan. Balantana istimna'i. Me istimna'i zaka samu yana fama da ciwon baya, kullum bayan shi yana ciwo. Sannan zaka samu yana bala'in zufa, gumi. Shi kadai zaka ga yana tashi ana sanyi, na ta katsa gumi. BP shi ne yake hawa. Allah Allah dukka kula, diran da kai istimna'i zaka ga temperature jikinka ya hau. Kuma wani likita a Men's Health, kawai yanzu ka shiga website na Men's Health ka duba effect of masturbation. Likita ya yi bincike a Ingila yake cewa shi istimna'i ba solution ba ne na biyan buƙata, ta da sha'awar nema. Dan saboda lokacin da kai istimna'i ka fidda mani, iya minti sakan 2 na fitan mani ne iya jin daɗin ka, amma sha'awar taka bata kwanta ba. Asali ma sha'awar ka tayar da kana producing din wasu sperm cells ne suna zuwa cikin testis ɗinka wanda za su dinga damun ka, suna zuwa bayan ka za su na damun ka. Yau da gobe ka ce mutum marinan shi ya kumbura, can ka ja ce bana shi ɗaya ya fi ɗaya girma. Akwai wanda zai mun tambaya wai yana su mai da riwawa wai ya ɗauka bani da hankali wai. Shi malam wallahi kawai marina ne daga ɗaya na shigewa ciki, ɗaya na yin ƙasa. Malam anya nace ko dai ƙaba ce, nace ko dai kana istimna'i ne ko? Shi malam nace ya tambaya ni ma ne, ai tambaya na kai ko? Ka tambaye ni ko dai ƙaba ce ko, ni kuma nace ko dai kana istimna'i ne ko?
Ya ce a malam ba wanne ya kawo ni ba. Nace a'a, ai tambaya na kai kuma ni ma sai na ma tambaya ku. Ce eh wallahi malam. Nace kana ɗan yi kaɗan kaɗan ko? Yace eh. Nace a ɗan da yawa da yawa ko? Yace wallahi daga ƙarshe ce min yi wallahi in bai baya iya bacci. Shekara nawa? Ce min shekara 4. Nace yanzu kana riƙe fitsari? Yace wallahi baya riƙe fitsari. Yace wallahi malam kaman ka sani dan shekaran jiya babana haida ya kira ni. A dare sai ya fita fitsari su 15. Allah in ya fara, akwai ran da baban shi yana zaune ya ga ya to zai shiga bayan gida da gajeren wando irin ta yana tsannan har ya fara fitsari a jikinsa. Yace malam ya kai ka san wannan? Nace a'a to karatu ya da gobe kuma me ya bari? Yace malam ya za? Yace ka bata rayuwarka. Ka bata, ka damage rayuwarka Allah. Ka bata rayuwarka. Shekara ka nace 27. Yace as young as you are ka bata rayuwarka. Ta ya za ka yi aure ka gaya mu? Kana jin sha'awar yanzu? Yace wallahi malam wani lokaci ko ina so in yi ma gaban sai ki tashi da ƙarfi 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 zan yi dai. Yace to gaban naka so yake dina ma tashi gaba ɗaya. Wani abin dole sai mun faɗa fa saboda bala'in da muke ciki. Wallahi alazim. Wani abu yayi contributing din mu zuwa wayannan abubuwan kallon blue film. Yanzu kaga sites na blue film ga su nan barcak. Idan wani ya kalla shi a tashi sai ya gana ganin a to ba zai kwanta da sai yayi wannan. Ka haƙura. Akwai wanda ya ce wallahi malam idan ban kalla ba sai ji kaina kamar zai yi ciwo. Yace malam kaga wayannan ina da su sun fi kala 200 bidiyo na batsa. Yace wallahi malam ban kalla ba kai ne kaina ji nake kamar zai yi ciwo, sai na dan samu waje na kalla yanzu na dawo seti. Malam ya zan yi dina? Sai nace masa ka rabu da wayannan ka koma mai botula. Yace wallahi malam ka suna mamaki. Nace sa. Yace ina na kuma irin wannan ma. Wai sai je shagon masu kwamfuta, wai suna tura ko? Haka ne masu business center? Ni ban sani fa. Suna tura? Yawa. Sai je sai su tura mai. Yace a wannan din ma wai ya gagara hakura yana kalla. Ne to ka san me? Kai waya a wajen ka yanzu haramun ci. Kai wata 6 babu waya. Mu gani idan Allah ya sa baka da karɓan aran ta wasu kana kalla ba, to sai ka koma in Allah da Allah zai tsare ka. Kuma wallahi da iko Allah da ya bi shawara ta yanzu Allah ya taimake shi kenan. Nace kuma sai ya aure. Yanzu ya ce ya samu wata yarinya har an yi tambaya ma za a bar shi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu. In ka bar abu dan Allah, Allah zai kama ka. In ka bar istimna'i dan Allah, Allah sai baka dama kai ya baka wadata kai aure. In ka bar zina dan Allah, Allah sai baka arziki kai aure. Allah ya sa mun gane. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu tashi wal ghasbu wa aklu mali yatim, ƙwace da cin dukiyar maraya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum.
A ƙarƙashin wayan da ta Na harkar waya da sauransu.
Na'am. Harkan waya.
Eh, yanzu ba za misali yana da shago. To sai Galadima shi ko bai da shago a kuma irin bakin shago su da sauransu.
Eh. Na gane.
Sai mutum ya zo neman waya. To in mutum ya zo neman waya, in wayan 50,000 ne zan siya. So shi da yake ɗan kasuwa ne, ba zan iya ce masa ₦2,000. Sai cewa wancan ɗin price na shi ko 52 ko 51 da sauransu. Ni dai ba zan sa baki ba, za su gama ciniki a tsakaninsu. In ya siya, ni zan rubuta receipt akan yadda Galadima ya sayar min. Za su tafi daga baya sai ya zo ya karɓi wannan sauran abin da ya samu.
Na gane. Sai ya dawo. Asifara shine asifara. Wato a musulunci yana iya zama halal, na iya zama haram. Idan mai shagon inda yake zama halal, yanzu kaga yana zaune shi bai da shago ai, bai da kaya. Annabi ya hana ka siyar da abin da baka da shi. To amma idan mai shago, idan wani zo neman waya sai ya ce zauna a nan, sai su yi ciniki 30,000, 50,000, sai ya ce zauna a nan bari in ɗauko maka. Sai ya je shagon ka sai ya ɗauko, sai ya bashi 30,000, kai sai ya baka dubun ka 25, ya riƙe dubun sa 5. Ana yin wannan ɗaya. Sannan ana yin kuma zai kawo maka kwastoma sun yi cinikin su ma. Eh yawa 30,000 ne bashi, sai ya baka, sai ka rubuta receipt. Amma kai da shi ka san kuɗin waya ba 25,000 ba ne, 30,000 ne, 10,000, dubu waya ka sani. In ya dawo zaka bashi kuɗin sa. Abinda malamai suka faɗa a nan suka ce shi a sifa mai wannan masu kai kawan, idan ya zama kai mai shago ka bashi dama na ya maka wannan aikin cewa waya kaza farashinta kaza ne, waya kaza farashinta kaza ne, waya kaza farashinta kaza ne, duk abin da ka ɗaura naka ne, ni na baka daman ka je ka mun wannan aikin. Yanzu wannan suka ce kaman kai yake wa aikin. Ko ku yaka duk abin da ya zo abin nan yawa ba mu abin nan a fi waye kaza kaza kaza, shi wa receipt dubu bashi, irga kuɗin ka bashi 50,000, an yi cinye baka 50,000, amma kai da shi kun sani yadda kuka shi 45,000. Yanzu wannan wahalar da ya je yayo ta dubunsa 5 ne, ta dubunsa 10 ne, ta dubunsa 2 ne, ai baka san ina ji nemo wannan mutum ba, ai baka san irin bayani masa ba, ai baka san mai yawa ko ya hau mota ma ko ya yi ta buga waya ko ya ta duk baka sani ba. Ɗawainiyar tana cikin wannan ɗaya.
Ko kuma ka ce masa, wane, idan ka kawo min mai siyan waya, duk wanda ya zo siya a kowace waya kana 1,000. Wannan yanzu aikin ka yake, ya halatta, kai yake wa aiki. Amma ya zauna bayi da shago, ya zauna bayi da abin siyarwa, kawai in aka zo aka ce okay, zauna zauna zauna, 30,000 ne, ya karɓi kuɗin ya je ya baka 25,000, ka rubuta rasin 25,000 ya wannan ya zama ya siyar da abin da bayi da shi. Amma in ya zama yana maka aiki ne, ko dai ka bashi farashi ya ƙara nashi halal, ko kuma ku yi yarjejeniya cewa in ya kawo kwastoma za ka sallame shi a kowane kwastoma, a kowane abu ga abin da aka siya za ka sallame shi. Ko kuma ya ce to ni dai farashi na dubu kaza ne, za ka je ka kawo kwastoma, idan ya kawo abin da muka yi ciniki akan farashi na abin da shi muka caji a hannunsa na saman naka ne, wannan ya halatta. Yanzu misali kamar masu ɗaukan hoto na post office, kana zuwa ce passport ne, passport ne, passport ne, kun kula? Daga kajin suka kawo ka, ya ce yawa zauna nan, passport ne guda yana ajiye ka zai koma yi ce passport ne, passport ne, zai kawo ka ajiye ka sai ya koma. Duk kowane passport akwai lissafin da suke yi. Yanzu kowane mutum za ka ga akwai wanda yake kawo customer, to wannan aiki suke musu, kwadago ne, wani halali ne. Amma ka zauna babu wani yarjejeniya tsakaninka da mai shago ko mai kamfani, kawai shikenan kana cinikin abin da baka da shi ne, kuma kana cinikin ba wani kake wa aiki ba. Allah ya sa ka fahimce ni. Wannan shine abin da malamai suka faɗa tsakanin as-safarun kenan, masu kai kawo a babin kasuwa. Wallahu alam. Na'am.
Dangane da aibata mutum, ka yi magana bai dace mutum ya kalla wani mutum ko saboda gajartansa ko saboda wani jiki ko wani abu.
Na'am. Ya zolaye shi ba?
To saboda to kuma in kana so ka ba da wani kwatance,
Yawwa, to nan kuma babu laifi.
amma kai ba kana ba da wani kwatance ka aibata shi ba ne.
Dan ka Ya halatta. Yanzu misali akwai mutum biyu a unguwa, wannan sunan shi Suleiman, wannan sunan shi Suleiman, duka layin su ɗaya ko duka su masallacin nan. Yanzu misali ai wannan ana ce mar Kime, ɗaya ƙanin sa ma ana ce masa Kime. Yanzu sai ce Allah jama'a ina tambayan Kime ne, sai a ce to Kime fari ko baki? Wannan ba aibata ba ne. Eh, Kime gajeren ko dogon? Kaga wannan ne gajeren ai. To wannan babu laifi a babin sifa ne, an gane wannan dan a gane wannan babu laifi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanakallahumma.